Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da yau, sannunku da sake kasance da mu a daidai wannan lokacin. Har ila yau muna cikin ƙarancin muku littafin nan dai ne mai suna Furuci, wanda Mamin Zara ta wallafa. Sai ku kasance tare da ni Dr. Maryama da zan jagoranci karanta muku shi. Kada ku manta da danna muna subscribe, kana kuma danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Bismillahirrahmanirrahim. Furuci kashi na 12. A fusace ya ce, "Ba zan bar shan sigari ba, saboda ita ce take rage min raɗaɗin bugun zuciya, sannan ki sani babu ruwanki da rayuwata. Idan na cutar da kaina bai shafe ki ba, saboda baki da asara." Kuka Iftihar ta sake fashewa da shi ta ce, "Wallahi kuwa ina da asara, kuma dole ne ya shafe ni saboda ni matarka ce, kuma ko yanzu ka mutu ya zama dole na yi wa takaba. Idan kana son nutsuwar zuciya, addu'a za ka riƙa yi ba shan sigari ba." Ture ta yi daga jikin shi ya sake zuƙar sigarin shi sosai sannan ya ce, "Waye ya gaya miki cewa idan na mutu yanzu za ki yi min takaba bayan kin san babu abin da ya shiga tsakanina da ke? So babu takaba a kanki ko da mutuwa na yi, sannan ki sani na fi ki son na dinga yin addu'a, amma ina da na fara sai su riƙe min maƙoshina su sa harshe na ya sarƙe na kasa furta. Yaya kike so na yi? Don hakan dole na sha sigari don na samu sassaucin bugun zuciyata." Ya ƙarashe maganar cikin raunin murya cikin kuka. Iftihar ta sake cewa, "Insha Allah zan maye maka wani abu da wannan sigarin wanda zai raba ka da wannan matsalar duka. Ni dai burina ka sha da Allah mu je ka ci abinci, kaga wannan lemon zai sa ka nishaɗi sosai. Sannan kana faɗin babu abin da ya shiga tsakanina da kai, to idan ya zama ka kusance ni ba tare da sanin ka ba fa?" Wata irin tsawa ya daka mata, "Ke wannan wace irin banzan magana ce? Ta ya don ciwo na ya tashi, ni da aka ce ina yunƙurin kisa, idan ciwo na ya tashi ta ya har zan iya kusanta mace ina hakan? Ba zai taɓa yiwuwa ba. Ke ma kanki kin ga yadda na ja miki ciwon kai, amma har kike tunanin zan iya kusanta mace a halin da nake ciki? Wannan ba zai yiwu ba. Daga yau kar ki sake min irin wannan banzan maganar." Daga haka ya nufi dining ɗin ranshi a matuƙar ɓace sosai. Iftihar ta yi matuƙar razana, cikin zuciyarta ta ce, "Ya subhanallah, ta yaya kenan zan sanar da shi aika-aikan da ya min? Na shiga uku ni Iftihar." Miƙewa ta cikin sanyin jiki ta nufi dining ɗin, kafin ta isa tuni ya zuba abincin ya fara ci. Da mata tana ɗan yamutsa fuska, cikin sanyin jiki ta zuba nata abincin. A hankali take cin abincin tana ɗan satar kallon shi. Shi ko kallon ta baya yi. Abin mamaki sosai ya ci abincin, yana ci yana shan lemon sosai. Hakan yasa Iftihar jin daɗi. Ganin hakan yasa ta cin abincin sosai. Bayan ya gama ya ɗan dube ta sosai ya ce, "Waye ya yi wannan abincin?" Murmushi ta saka mishi ta ce, "Ni ce." Wani irin kallo ya mata ya ce, "Shi yasa na ji abincin ba daɗi, dan kawai ina jin yunwa ne." Miƙa ya ɗauka ledar maganin, ciro mata yayi sannan ya miƙa mata. Shagwaɓe fuska ta yi, ganin hakan ya sa Mahir tamke fuska sosai. Dole ta amsa ta sha. Babu zato ta ji amai ya taso mata saboda shan maganin. Cikin sauri ya riƙo ta ya fara shafa bayanta yana sannu. Jin bata daina yunƙurin aman ba ya sa shi zame ɗan kwalin kanta. Ƙura mata kan ya shiga yi sosai, ƙura mata ido yana ƙara gashin kallo. A hankali ya ɗaura hannun shi saman gashin ta ɗayan hannun shi ya sa ya ɗago fuskanta ya sauke idanun shi saman kyakkyawar fuskanta. Sauran rufe idon ta Iftihar ta yi saboda yanda ya mata ƙwarjini, ta kasa haɗa ido da shi. A hankali ya shiga hura mata siririyar iska cikin idanunta tsayin lokaci, sannan cikin natsatstsiyar muryar shi ya ce, "Buɗe idonki Ifti." Sosai da Mahir ya kira sunanta ya daki zuciyarta, ji ta duk duniya babu wanda ya iya kiran sunanta kamar shi. A hankali ta fara buɗe idanunta masu kama da mai barci har ta buɗe su ta zuba su cikin nashi. Murmushi ta saka mishi kamar 5 minutes suna a haka, da ƙyar ya ɗaga leɓɓan shi ya ce, "Kina jin bacci ne Ifti?" Sake lumshe idonta ta yi ta buɗe ta girgiza kai cikin shagwaɓa ta ce, "Prince, dan Allah ka bar shan sigarin nan, wallahi zuciyata tana yin zafi idan na ga kana shan ta." Saurin sakin ta yi ya tamke fuska ya juya ya nufi bedroom ba tare da ya ce mata komai ba. Babu jimawa ya fito sanye da jallabiya zai sauka ƙasa. Cikin sauri Iftihar ta miƙe, saurin tsayawa ta yi ta ce, "Wash." Saurin juyawa ya dube ta, miƙewa ta yi ta fara taku a hankali. Kallon yanayin tafiyar ta yi sosai ya tsira mata ido. Amma kafin ta iso ya juya ya sauka ƙasa saboda kiran sallan da ya ji yana tafiya.
Yana tafiya yana tunanin me ya samu ƙafarta, zuciyar shi ta bashi amsa da turanta da ta ce ya jiya ne ya sa ƙafar ta samu matsala. Sosai ya ji babu daɗi. Bayan fitar Mahib, Iftihar ta juya ta kwashe kayan abincin ta sauko ƙasa. Kicin ta nufa ta aje, sannan ta fito ta nufi bedroom. Toilet ta shiga ta yi alwala, sannan ta fito ta tada sallah. Kafin ta ida wayarta ta ɗauki ruri har sau huɗu ana kira. Bayan ta idar ta miƙe ta ɗauki wayar. Salma ce. Murmushi ta yi sannan ta kira. Bugu biyu Salma ta ɗaga. Kafin Iftihar ta yi magana Salma ta ce, "Gimbiya kenan, ki ce." Sosai Iftihar ta yi mamakin yadda su Salma suka san bata da lafiya. Cikin mamaki Iftihar ta ce, "Waye ya ce muku bani da lafiya?" Dariya Salma ta yi sannan ta ce, "Wa kuwa? Prince ne ya je ya sanar ma malamai cewa a miki uzuri ba za ki samu shigowa school ba saboda baki da lafiya. Da kin samu sauƙi za ki shigo. To kin san yadda kaf malaman school ɗin nan suke matuƙar son Prince. Babu wani shakka ko tantama suka shiga cewa Allah ya baki lafiya. Gaskiya Iftihar kin dace, nan kusa Prince zai so ki so mai tsanani. To ya jikin? Ina fatan dai lafiya." Dariyar farin ciki Iftihar ta ce, "A'a Salma, babu wani wuce wuri, kawai dai tashi na da ciwon kai." Dariya kawai Salma ta ce, "Haka dai kika ce, mu dai mun gane. Allah ya ansar mana baby." Kafin Iftihar ta yi magana Salma ta kashe wayar tana sakin dariya. Shafa cikin ta Iftihar ta yi haɗi da zaro ido ta ce, "Na shiga uku, ciki ni, wayyo Allah, gaskiya Salma baki min fatan alkhairi ba." Aje wayar ta ta fita falo daidai lokacin Mahir ya shigo. Daidai lokacin Mahir ya shigo, ko kallonta bai yi ba ya wuce. Bin shi ta yi da kallo ta shiga cikin tsakiyar falo ta zauna saman kushu. Kunna TV ta yi amma zuciyarta ta tafi duniyar tunani. Sosai take tuna iyayenta da kuma rayuwar da take ciki a yanzu. Babu jimawa Mahir ya fito da shirin motsa jiki. Room ɗin ya shiga sosai Iftihar ta koma tunanin yadda za ta yi wajen taimakon Mahir. Kamar 25 minutes da shigar shi room ɗin, Iftihar ta miƙe ta nufi kicin. Freezer ta buɗe ta ɗauko ruwa, sannan ta ɗauko cup ta tsiyaya, sannan ta yi addu'o'i cikin ruwan ta nufi room ɗin. Sosai ya haɗa zufa, ganin karen shi a gefe ya sa Iftihar tsayawa yana kallon ta amma ci gaba da motsa jikin shi. Kayan motsa jiki ne kala-kala cikin room ɗin. Babu abun da babu a ciki. Sai da ta jima a tsaye sannan ya sa karen ya koma cikin room ɗin sosai. Shiga ta yi tana yi tana kallon karen sabida tsoro. Gurin shi ta nufa ta miƙa mishi ruwan, bai ko kalli cup ɗin ba ya ce, "Bana buƙata. Baki ga duk wani abun da zan buƙata ba akwai shi ko baki ga freezer ba?" Cikin shigar lallashi ta ce, "Haba Prince, don Allah ka amsa, ji fa yanda kai zufa, kuma meye amfani na cikin wannan gidan idan ban yi ma hidima ba? Don Allah." Amsa ya shanye duka ya miƙa mata cup ɗin ya ce, "Fita to, bana son ganin mace a inda nake." Sake duban shi ta yi sosai, lamarin shi yake bata mamaki. Cikin taushin murya ta sake cewa, "Ka yi haƙuri zan fita, ni ma bana son takura ka, amma mai kake so na dafa maka na dinner?" Tsayawa yayi da yin abin da yake ya ce, "Amma na ce bana buƙatar wannan jagwalgwalon naki ko? Ki bari Iya ko Anina ta yi." Cikin damuwa Iftihar ta ce, "Ni kuma daga yau bana buƙatar ka sake cin abincin kowa sai nawa. A matsayina na matarka, haƙƙina ne na yi ma abinci, na kula da komai naka, don haka wallahi babu abincin wadda za ka sake ci muddin ina cikin gidan nan." Sosai Mahir ya tsaya kallon ta, yarinya amma da tsirfar tsiya, ya faɗi hakan cikin zuciyar shi. Ganin bashi da niyyar yin magana ya sa Iftihar fashewa da kuka. Runtse ido Mahir ya yi sabida shi kam ya tsani kuka. A ƙagare ya ce, "Na ji, ki yi min duk abin da ya yi miki amma marar nauyi, sai black tea." Jin hakan ya sa ta sakin murmushi ta ce, "Yauwa my Ruhi, kuma don Allah ka fitar da karen can, wallahi ka fitar da karen can, wallahi yana bani tsoro. Kuma Allah babu kyau zama da kare, idan gadi kake so ya maka to ka kai shi wajen can, wajen ɗaya da ke bakin gate don Allah." Ta juya ta fita. Tsintar kanshi ya yi da binta da kallo, tana fita ta koma kicin ta fara aikin abinci. Babu jimawa Mahir ya fito yana jaye da karen. Babu jimawa Shanwul ya shigo, bashi karen ya ce, "Kai shi can bakin gate, daga yau a can zai koma zama." Cikin mamaki Shanwul ya ce, "Allah ya ƙara maka lafiya, ko lafiya?" Sai da ya juya ya fara tafiya sannan ya ce, "Lafiya," saboda Ifti ba ta son ganin shi cikin part ɗinta. Daga haka ya haura sama. Sosai Shanwul ya tsaya yana mamaki. Cikin sauri Iftihar ta fito ta ce, "Shanwul," cikin ƙasa da murya. Nufar inda take yayi cikin girmamawa ta ce, Dan Allah aiken ka zan yi, dan Allah ko ana samun 'ya'yan habba da na na'a-na'a da ganyen na'a-na'a da kanumfari har da ma citta? Duban hanyar sama Shamwil ya yi cikin tsoro ya ce, gaskiya a nan ban san inda zan samu ba, amma na ga iya tana amfani da irinsu, bari na kira miki ita. Dan Allah Gimbiya, idan an gama ina jira, wallahi abincinki ya yi ba kaɗan ba. Har sai da na ji kamar su mai martaba kar su tafi sabida abincinki. Murmushi Iftihar ta ce, na ji, je ka kar ya fito ka sha faɗa. Cikin sauri ya juya ya ja karen suka fita. Babu jimawa iya ta shigo sanar da ita Iftihar ta yi abubuwan da take buƙata. Aiko cikin sa'a ta samu duka saboda iya ma'abociyar amfani da irin abubuwan ce. Misalin ƙarfe 6 na maraice Mahir ya sauko ƙasa. Zuwa lokacin Iftihar ta gama komai, ta shirya a tsakiyar falo inda Mahir yake zama yana kallon news. Bin gurin yayi da kallo, ga wani ƙamshi da falon yake yi na musamman. Zama yayi yana nazarin yadda jikin shi ya canja. Wunin yau cikin wannan tunanin ya ji ana kiran sallah, miƙewa a fili ya ce, Allah na gode maka, yau na samu ikon bin jam'i, abin da na fara cire rai da shi kenan. Alhamdulillah. Tun da Mahir ya tafi masallaci bai dawo ba sai da aka yi isha sannan ya shigo. Iftihar da ke zaune cikin falon ta sha wanka cikin ƙananun kaya wanda suka dace da jikinta, gashinta zuwa baya ta shafe shi jikinta da turaruka masu sanyin ƙamshi da daɗi. Ganin shigowar shi yasa ta saurin miƙewa ta nufe shi daidai lokacin shi kuma ya kawo kai, take ƙafar shi yayi ta yi nauyi ya kasa ɗaga ta, ya kuma kasa ɗauke idon shi daga kanta. Babu zato ya ji ta cikin jikin shi, ya ta rungume shi sosai ta ƙwaƙure shi tana faɗin, barka da shigowa my ruhi. Allah ya tsare min mijina, ya kare min shi daga dukkan sharri. Allah ka cika mishi burin shi. Allah ka nuna min ranar da zan ga cikakken barista prince a gabana. Ba tare da Mahir ya yi zato ba ya rungume ta saboda sosai addu'o'in da ta yi mai suka ratsa zuciyar shi. Zuwa can kuma ya saurin janye jikin shi daga nata kamar wanda ya tuna wani abun. Cikin falon ya nufa cikin shagwaɓa Iftihar ta ce, ni fa ba zan iya tafiya ba, ni ka zo ka ɗauke ni. Sai da ya zauna sannan ya ce, to ki ci gaba da zama a nan mana, dama ni bana buƙatar takura. Jin hakan ya sa Iftihar sakin kukan shagwaɓa sosai. Mahir yake kallon ta cikin mamaki, a fili ya ce, lallai yarinyar nan, aiko idan baki taho ba sai na sa Shanwu ya dawo da cizo ya sake koya miki nutsuwa cikin gidan saraki. Jin hakan ya sa Iftihar ta kawo a hankali ta taho, don kam tana matuƙar jin tsoron karen. Don ganin yadda take tafiya ya sa Mahir dubanta sosai har ta ƙaraso cikin falon. Zama ta yi dab da shi, cikin sanyin muryar shi ya ce, wai meye matsalar ƙafar ki kike ɗingisa ta ne? Kafin ta yi magana wayar shi ta shiga ruri. Ganin sunan Ami ya sa shi sauke ajiyar zuciya, ɗagawa ya yi ya gaida ta. Daga nan ya yi shiru, tambayar shi lafiyar shi ta ya ce alhamdulillah. Daga nan ta ce ya ba ta Iftihal. Miƙa mata waya ya sauka ƙasan kafet ya zuba black tea ɗin shi wanda ya sha kayan haɗi ya fara sha. Sosai ya ji ya yi mai daɗi. Sosai Iftihar da Ami sun daɗe suna waya, daga nan suka yi sallama. Ko da Iftihar ta sauka ƙasan kafet tuni Mahir ya fara cin abincin. Sosai ya sha black tea ɗin don kam saura kaɗan ya shanye. Kallon shi kawai Iftihar take yi yadda ta ga yana lumshe ido kamar mai bacci. Tashi ya nufi saman shi ba tare da ya ce komai ba. Cikin sauri ta miƙe ta bi bayan shi, tana shiga ta ga bashi a falo. Cikin sauri ta shiga bedroom ɗin. Durƙushe ta gan shi hanyar toilet, da alama ya kasa ƙarasawa cikin toilet ɗin ne. Wani irin amai ya fara, cikin matuƙar gigita ta isa gare shi. Riƙe shi ta yi tsayin lokaci yana yin wannan aman baƙi ƙirin ga yauƙi, da gani ka san wannan aman akwai wani mugun abin da Mahir yake amayarwa. Cikin wata irin murya ya ce, Ifti, ki bar nan wajen, ina jin kamar ciwo na zai tashi, ki fita na ce, kar na koma illata ki. Kuka Iftihar ta saki ta ce, ba zan iya ba, kai fa mijina ne, ko da za ka kashe ni ba zan iya tafiya na barka ba. Wata irin tsawa ya daka mata, na ce ki fita, ki fita Ifti, please dan Allah ba na son ki mutu yanzu. Cikin rawar jiki Iftihar ta miƙe ta fara ja baya, amma kafin ta kai ƙofa ta ga Mahir ya miƙe. Wata irin dariya ya saki cikin wata irin murya wadda daga ji ba tashi bace ya ce, hihi, wato ma har ya fara jin tausayin ki ko? Wato ke mai taurin kai kin fara karya mana sihiri ko? To ki sani yau za ki mutu. Kin san wannan wani irin abu ne kika sa shi yake amayarwa? To wannan abun sai da muka ɗauki shekaru muna shirya shi muka shayar da shi. Shi ne kike so ki ɓata mana komai?
To kafin ki gama lalata mana shiri, bari na kai ki inda ba a dawowa. Daga haka ya yi kanta. Wani irin bugun zuciya matsananci Iftihar ta shiga. Jin kafin ya iso gare ta tuni zufa ta wanke duk ilahirin jikinta. Wani irin yawu mai kauri da ɗaci Iftihar ta haɗiye cikin darkewar murya ta ce, Allahumma rahmataka arju li fala takilni ila nafsi ɗarfata aini wa aslih li sha'ani kullahu la ilaha illa anta. Kamar haka ta ci gaba da yin addu'o'in neman tsari da neman kariya daga dukkan abin cutarwa. Yana isowa gare ta ya shaƙure wuyanta ya jefa ta saman bed ya sake nufanta gadan-gadan. Ci gaba ta da yin addu'o'in yana sake nufo ta ta tofa mishi wata irin ƙara ya saki yana faɗin, kin kashe ni, lallai kam ki jira dawowata idan na warke a nan gaba. Na sha alwashin sai na kashe ki idan na dawo banza kawai. Daga haka ya faɗo saman bed ɗin kamar matacce. Ci gaba ta da yin addu'o'i tana tofa mishi kamar 20 minutes ya tashi zaune, duban ta yayi sosai yana yi mata wani irin kallo. Babu zato ta ji ya dawo ta jikin shi, manna mata kiss ya ce, my wife, na gode ma Allah da baki mutu ba. Na je kawo ruwa na same ki ki tashi sai kuma ban ganki ba. Dan Allah kar ki sake tafiya ki bar ni. Jin wannan sunan da maganganun ya sa Iftihar ta gane wannan ba Mahir ba ne, Saraki ne. Sauke ajiyar zuciya ta ce, yauwa Saraki, dan Allah ka ceci rayuwata, ka sa Mahir ya san cewa ya raba ni da komai na Mahir duk abu ɗaya ne, dan Allah Saraki ka cece ni. Ina jin tsoron kar Mahir ya zarge ni, kar ya yi tunanin wani ne na kai ma kaina kuma. Wata irin tsawa Saraki ya sakar mata cikin fushi ya ce, my wife, ba na son ki sake yin maganar wani, ni ban san wani Mahir ba. Ki sani ni duniya ta daban, shi ma duniyar shi daban. Babu wanda na sani cikin duniya ta sai ke my wife. Kar ki sake min maganar wani Mahir. Kenan ma akwai wani wanda kike so kuma kike mu'amala da shi ko my wife? Ki sani wallahi zan iya yin kisa a kanki saboda ina tsananin son ki kuma ina da matuƙar kishi. Sake jawo ta ya jikin shi ya sassauta murya ya ce, dan Allah my wife, ki so ni kamar yadda nake son ki. Ture shi daga jikinta Iftihar ta yi cikin kuka ta ce, da kai da Mahir duka abu ɗaya ne Saraki, maƙiya ne kawai suka raba ƙwaƙwalwarku gida biyu. Shi yasa babu wanda ya san wani cikin ku, babu wanda ya san mai ɗaya yake yi Saraki. Amma ka san shi Mahir ya fi ka zama zahiri dan shi kowa ya sani, kai kuwa ni kaɗai na san ka. Na fi son Mahir ya san cewa shi ne ya min fyaɗe jiya, dan Allah Saraki ka sanar da shi. Ta ƙarashe faɗan maganar hakan cikin kuka sosai. Saraki ya fusata ya ce, wato akan wani kike zub da hawayenki? Lallai ko waye wannan ya cancanci na yi mai hukunci mai tsanani. Da ina da dama da na tarwatsa tashi ƙwaƙwalwar na huta. My wife, ki rabu da wancan Mahir ɗin, zan baki farin ciki kuma zan baki rayuwa mai cike da farin ciki. My wife, dan Allah ki manta da shi. Cikin damuwa Iftihar ta ce, ta yaya za ka iya bani duk abin da nake buƙata Saraki, kai da baka san kanka ba, ba kuma ka san iyayenka ba, sannan baka san dalilin zuwanka US ba, ba kuma ka san ta yaya ka aure ni ba. Kaga kuwa shi Mahir ya san duka wannan. Kaga kenan shine zahiri kuma shine yafi cancanta da ya san ya amshi na, dan Allah ka sanar da shi. Babu zato kawai sai ganin shi tayi yana kuka. Cikin kuka ya ce, gaskiya ne duk ban san wannan ba my wife, kafin zuwanki bana ganin kowa cikin wannan gidan sai ni ɗaya. Amma sai ga ki a lokacin ina ji na kamar yaro ƙarami, bana sanin jiya ko yau, ban san yaya ma rayuwar take ba. Bana iya bambance komai, ko sunana ban sani ba. Sai da kika zo kika bani suna. Ban san cewa ni ba yaro ba ne sai a jiya kika sanar da ni. Na san cewa ni babba ne. Dan Allah my wife, ki sanar da ni komi amma ki manta da Mahir, na fi son ki. Sosai jikin Iftihar ya yi sanyi, cikin damuwa ta ce, to masu sauraron mu, a daidai nan gaɓar za mu dakata.